Na ce wallahi tashi da kai.
Allah ya baka yawan rai.
Allah ya taimake mu kuma gari ta zauna lafiya kuma ka zo ka dinga muna
Mashi Allah na faɗi gaban annabi ba na so a ɗaga ni.
wanda wannan
Ranka ya daɗe, ina wuni, ina gajiya.
ina gajiya. Lafiya lau. Lafiya lau ba gajiya.
Yaya hidima, ya iyali?
Lafiya kalau wallahi. Lafiya lau wallahi.
To ranka ya daɗe, din da naje kai abinci ne sai a ci kana nema na, to shi ne jikin ta ƙauraye la'asar na ce bari in kawo kaina kafin a neme ni.
Wato na bakori.
Ina jin ka ranka ya daɗe.
Abin da isa na kirawo ka, ashe ku idan an naɗa kasuwa ba tashi kuke ba. A wannan rumfar da kuke wannan soye-soyen a nan kuke gwamutsa. Mazan ku da matan kuke kwana.
Na shiga ɗaka ba maza.
Za ka shiga da mazan.
Ranka ya daɗe. To ai ranka ya daɗe, ni da su duk san makan ne.
In ba zai ba mai da kuɗin shi.
Eh,
Dindindin ne da dinduniya fa ni da su.
a ɗakin za ku haɗu ku duniya a hakan to ba wannan kasuwar ba wallahi ba za a ja mu masifa ba.
A'a to kuma ranka ya daɗe.
Hauka ake yi? Ha? Haka ake yi? Wannan.
A Allah baka nasara, idan ba zai yiwu ba, ai gwara a mayar mata kuɗinsa a tashe shi kawai. Allah, in dai ba za su rabu ba, gwara a tashe shi.
In dai ba za ku canja ba wallahi za ku karɓi kuɗin ka tashi.
Dan kawai a dan girman Allah ku rufa min asiri, ka ku sa ku in zo ina zaman rabbana ka wadaci mu ya karuwa ta makance, dan Allah dan annabi.
To ku raba gurin kwanan nan.
Dan Allah dan annabi ni dai a yi min rai.
Ni dai na ci na yadda na amince amma dai gurin kwanan nan a raba shi.
To ba komai ranka ya daɗe, za a gyara.
Maza su tafi, maza su tafi, maza su.
Mata su.
Yanzu nan kata abokin naka, wai wannan can wannan noma, can wannan a samu eka kamar 20 a zuba shi shanu su huta.
Ba komai ranka ya daɗe.
Da yi
Tunda aka mu wani ai asiri ya rufu an kama uwa amarya da ango.
da yi to madalla madalla.
To a huta lafiya.
Ƙauye ce mana.
Kasuwar ƙauye.
Abin da ke a ciki, abin da ni na gani, wayo.
To jama'a ne kowa barka da zuwa. Yaya sha'anin kasuwar?
Alhamdulillah.
Da fatan komai ya tafi daidai.
Alhamdulillah.
To da farko dai wannan taron ban haɗa shi akan kowa ba ina na kula ku.
Gani nan ranka dai, alhamdulillah za a yi mun ajo kenan.
Yawwa, akan kan haɗa wannan taro.
Za a yi mun ajo, za a yi mun ajo.
Sai ka zo ka dinga haɗa kalangu ana cutar mutane, ana kwashe musu kaya, ana yanke mutane kuɗi.
Gaskiya ne.
Jarababbu suna zuwa cikin inda kuke kalangu su zauna inda 'yan matan nan suke an gwamutse. Ƙato yana ana jaraba. To wannan abun ne na gaji. Yanzu shekaran jiya yaro ya ɗebo kuɗi ya zuba aljihunsa ya taho kasuwar nan. Ubansa ne kuɗin gado ne aka yanke masa wannan kuɗi.
Allah ji kan baban.
Yaro ya zo an masa haihuwa aka yanke mar kuɗin da zai sai tinkiya. To a gaskiya fi sabilillah daga yau wannan kalangu na soke shi in ƙara jin kwan.
Gaskiya ranka
Ya yi daidai.
In ku ka
daɗe.
Allah taimaki rawaninka.
sake in ku na sake jin kwan.
Gaskiya ranka daɗe, ni ba a yi mun adalci ba, gaskiya inda aka yi mun haka, abin da na gada kenan wajen mahaifina.
Wallahi wannan zance haka yake.
Ha, a mun adalci?
Allah ya taimaki sarkin kasuwa.
Eh
Allah ya kara maka kwana ya taimake ka akan wannan kasuwa ta.
eh eh
Idan aka yi wa laku-laku na Ladidi haka bai masa adalci.
Yawwa.
Ai kawai a bashi dama ya tara rakar ganga cikin kasuwan nan.
Nishaɗantar da su ba.
Wannan kawai shine, wannan shine
bashi mana.
Shi ne.
Ana baka na ce ne ba, eh tunda ana baka na ce.
Billahi ladi na ga ba.
Ba na ce fa nan da nake, me gami na da shi? Gaskiya ranka daɗe.
Ranka ya daɗe, Allah ya baka matsala. Yanzu ranka ya daɗe, idan aka yi wannan lamari ana ganin ku an yi wa bawan Allah nan adalci, ko ku in ce an mana adalci.
Gaskiya ranka daɗe, in dai aka yi mun haka wallahi ba a yi mun adalci ba.
To na yi ni
In kuma so ake rinka amsa abubuwan da ba su dace ba shikenan.
Kai yanzu ranka ya daɗe, za ka so a ce wannan shugabancin da kake a farɗe shi daga kanka a miƙa wani?
abada abada. A mi ai ko in ji akan wannan ne.
Na zai so.
Eh
Ranka ya daɗe.
Gaskiya ba a yi mun adalci ba, magana ta Allah.
Lillahi wa rasulihi.
eh
Lillahi wa rasulihi, ranka ya daɗe.
eh
Irin wannan ne sai mu zo mu ƙulla gabar da zami mu da kai, ranka ya daɗe, har abadan abidina.
mu haɗa mu kulla gabar wannan gurin. Wannan gurin.
Wai labai wai. A'a, ba girman ka ba ne, ba girman ka ba ne ranka ya
Maganar
Wannan gurin.
Ba komai.
sa fa haka ne wallahi.
Wannan
Ba komai, ranka ya daɗe.
ba girman ka ba ne fa.
wannan gurin.
Ba komai.
Wannan gurin.
Iligada.
Wannan gurin.
Iligada ka ba haka ake. A'a.
Wala wai su mai ruwan su da ba maroƙa ba.
Allah ya baka nasara, bai kamata ba ka rinka kai.
Wannan gurin. Na faɗa.
Yawa! Ka ji kira samu ne ban da ban san sanda. A ni zai ɗauka maka. Ka ji kira samu ne ban da kira
Allah mun gode.
Wannan bai ba kai wancan bai ba kuɗin mota.
ban sanda. Hajiya zo mu tafi.
Tana zuwa. Tana zuwa.
Sai kun zo.
Tana gyara kaya ne.
Zo ka gyara da kanka, ni zan tsaya in gyara ma kaya ne?
Yanzu ke ba a cin arzikin ki dan na ce ki gyara mun ƙofa shikenan abu hajiya sai ya zama laifi.
Hey!
Ha ba dan
Wala tude wo! Ha! Ya, ta sure mana jaka.
Ta sure. Wane ne?
Agbaya.
Yanzu muka tsaya da ke fa a nan gurin ki cewa an sure miki jaka.
Hey! Hey!
Wa kika ba kayan ki?
Wala Wala wo!
Baiwa
Ya ya
Olosi, olosi
Allah kwanta. Eh?
ya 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 ya.
agbaya ya sure. Ta sure.
Allah ba sarki.
Ba ta kayanta.
Eh?
Mu kasuwa ma mu san rashin hankali.
Direba ne ni ba dan iska ba ne ni
Ba ita ba wo,
Eh,
ranka dai.
ba ita ba.
auto.
Wata ce ta zo ta ɗauki kaya ta sure ta tafi, na nema na rasa.
Ba dan dako ta zo.
Hey!
A nan ya ɗauka.
A nan ta sure, na tana gyara kafa shine ya tafi.
Kai direban motar ne?
Ni yanzu yanzu na ajiye su.
Hey!
Yan dako ne burjik a nan gurin wani ta dora tsallako kaya ni ma yanzu na sako
Hey! Hey! Ẹ dákun torí Ọlọ́run, ẹ dákun má bínú, dákun.
Eh, da kuma bunu, kin ga da kuma bunu.
ina gyara ƙofa.
Kwarai kuwa.
Na sako ina gyara ƙofa take cewa an ture
Allah.
Hey!
kayanta.
Dákun, ka taimaka mata da Allah ka nemo mata shi ta
Ni da ni da kika daku.
Ki dako a nan gurin.
sure.
A ha kai dai ba ruwan ka jikin ki ban Allah.
Eh?
Hey!
Sarkin kasuwa?
Yalla wai, ina gajiya.
Barka dai. Lafiya kalau.
Yaya aikin?
Alhamdulillah.
Yaya kuduba kutuba jama'a?
Alhamdulillah. Na fa gode fa sarkin kasuwa.
Kyau. Allah sarki.
Shekaran jiya na je gida na ga miya yayi ja. Na ce ya aka sai aka ce ai sarkin kasuwa ne ya kawo kwandon tumatir da atargu.
Wani ai lokaci ka san yayi.
Eh gaskiya
Ai da aka ce damuna ta karya.
ne.
Insha Allah tattasai zuwa tumatiri duk za ka shiga nan kaje kaje cin kasuwa.
Eh. Gaskiya ne wannan.
Janyewar damuna ne, janyewar ruwa ne. Wani lokacin yake dake dake da abu na amma ai yanzu ai.
Eh. Amma sarkin kasuwa abin da ya bani mamaki baka tafi can sakatariya ba. Saboda ni fa saboda yan jagadiya suna damuna.
Ranka da sarki.
Nan nake zuwa in huta a nan gona na.
Allah sarki. Allah sarki.
Kaga can?
Eh.
In na shiga ƙungurmin can kaga ba wanda zai tunanin ya ce ciyaman yana can gun.
To wato aka sai aka samu yanzu ma.
To
Ai a gida suka yi mun bayani suka ce tuntube shi a gona.
me yake tafi da kai?
Madalla ranka da abin da yake tafi da ni.
Eh.
Ranka yadda ita fa rayuwar nan zaman lafiya ake wa. Ko ba gaskiya ba.
A'a, kware zaman lafiyar ne ma yasa nake zuwa nan zauna.
To ranka ya daɗe in ba a yi maganin abin da na zo da shi ba fa zuwa nan ɗin ma zai gagara.
Nan gurin.
Nan ɗin.
Nan gurin.
Eh, tambayin dalili.
To me dalili?
Madalla. Ranka ya daɗe barayi fa san uzura mana. Mu ta ɓangaren mu.
‘Yan kasuwa
Madalla kasuwa ba ka da ikon ka sai ɗan wani abu za ka ci yanzan nan za a raba ka da shi.
masu yankan aljihu.
Yanzan nan barayi ne suka addabe mu. Ɗan keke ne ka kafe, a'a ɗan babur ne ka kafe, yanzu za ka zo ka tarar da shi baya gurin.
Eh, na ji daɗi na kuma gode maka.
Alhamdulillah.
Saboda lokacin da na ci zaɓe kai ma da haɓasawanka da ƙoƙarinka da jama'arka ta ɓangaren tumatiri, ‘yan tumatiri ‘yan atargu masu awo.
An sha Allah. To alhamdulillah. Da ƙwarai kuwa. Ƙwarai ƙwarai kuwa. Ranka dai.
To abin da za a yi yanzu, zan kira DPO a waya.
Eh. Yawwa.
In sanar da shi in ce lalle lalle wannan emergency.
To alhamdulillah.
Emergency!
Da kyau.
Ina so in a tabbatar man da tsaro a cikin kasuwa.
An gama.
Ba na so in ƙara ji ko an ɗauke babur ɗin wani ko an ɗauke keken wani.
An gama. Alhamdulillah ranka dai. Allah saka da alheri.
Eh, ai duk abin yanzu sarkin kuma sarkin kasuwa kai kaɗai ka san gurin nan.
Ranka dai. Eh.
Da Allah kar a nuna.
Insha Allah.
Ka fahimci me nake nufi?
Eh na gane.
Eh, ba na san ya yau.
Ba mai ci. Ba mai ci.
Kai kaɗai san kasan gurin nan.
To madalla kai dai.
Madalla.
Za ka gansu in dai suka zo su lalube nerar ko ku su yanka ma sharri abun ka ba nerar. Wanga mai kalangun shi ma munafiki ne shi. Ta, ta, ta kasuwar ƙauye.
Malam, ya za ka buge ni kuma ba za ka ce mu komi ba, eh? Dan ya za ka buge ni, eh? Kai waye? Tsoron ka nake ji?
Wai kai daga ina kake?
Eh? Da kai na kaga na yi kamar na fito.
To me ma yanzu?
Dan ya za ka shigo hannuna ka ce kuma ba zan ma magana ba, ai haƙuri ya kamata ka ce in yi.
A ƙasa kake, a ƙasa nake, amma na shigo hannunka?
Wane kuwa?
Na shigo hannunka?
A ƙasan ma da ka ake tafiya?
Wanne ne hannun naka?
Wannan hannuna ne, nan kuma ka shigo haraba.
Kai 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 kai, ku saurara.
Eh?
Dan girman Allah ku rinka jin tsoron Allah. Haba haba malamai. Au kai shi kai baka da gaskiya wallahi.
Salamu alaikum.
Shine ka gan shi bulkumi zaka cuce shi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa al'umma aka shiga cikin wani hali zalunci ne ja mana. Da kaucewa hanyar tafarkin Allah shi yasa mu a wani hali kowa ya shiga uku. To mutane in ba mu koma ga Allah ba babu yadda za a yi mu ci gaba.
To,
Bawan Allah nan ka zo ni ina nan sallah alwala fa na yi. Na daura alwala.
kace fa alwala kai.
Alwala ne zan an tada sallah ma ni na fito.
Alwala kai kace. To me ya faru?
Abin da ya faru?
Eh.
Wannan bawan Allah ka zo ka shalli kafarsa kake so ka karya shi saboda ka zalunce shi dan kaga ƙarami ne. Ku ji tsoron Allah malam.
Ka rabu da su.
Ku ji
Wanwan ya shigo, wanwan.
Kaga wallahi sai na kai ku gurin yan banga.
tsoron Allah.
To ni fa ya fara ma.
Wallahi billahi ladi sai da ni fa nan fa ina rumfar gade mai na alkama fa.
Kai saurara. Kai kuma me ka sani?
Ina rumfar gade.
Nema din yi mun za kai?
Ina rumfar gade mai na
Me ka sani kai kuma?
A'a.
alkama. Ina kallon ka da abin da kace. Ka banke shi.
Hannuna da ka riƙe hannun.
Ni na bankace shi.
Ka bangaje shi kuma ka tukukuye shi. Ka dakune shi zaka cuce shi. To sai na kai ku gurin yan banga wallahi.
Haka kawai sai ka zalunta.
A'a.
Za ka yi.
To ni da wannan zan ci, shi ba muke ni ba zan cire mun kafaɗa ba.
Wai hannuna da ka riƙe ina da magana jama'a.
Da wannan zan ci saboda Allah.
Hannuna da ka riƙe
Wai!
Ni da wannan zan ci yanzu.
Wai wai!
Da wannan zan ci ne.
Wai wai ka ni nan kuma to kuma ni da me zan ji?
Kai.
Wai wai wai!
cika mu da Allah.
Arwala kai.
Ni ku kwatan mun aiki na.
Allah malam kai malam ka sake ni.
Kai
Ka sake ni na gaya ma.
Ni da wannan zan ci wallahi.
A ni da me zan
ba ka cika ni ba ne ko me?
Da wannan zan ci wallahi.
Kai kai.
Ta kanka kake ta kaina nake.
Me ya faru kuke mana faɗa kan titi?
Me yake faruwa ne?
Saje. Rike wannan da ke.
Eh.
Dama su ne barayin da aka turo mu.
Okay.
La ila.
Wannan gashi right handed kanin su gaba ɗaya.
Barayi ne.
Kaga wannan ma ga hannun sa nan.
Na sake ka wallahi.
A
Kaga wannan ga hannun sa nan.
Wallahi tallahi billahi ladi.
Ci kogun su. Ka riƙe wannan?
Wallahi kai baka sani ba.
na riƙe.
Baka sani ba, baka sani ba.
Thank you. Hold him very well.
Baka sani, ina so ka gane.
Kai.
Wallahi ba haka nake. Wallahi ba haka nake.
Kai mu ce
Wayo.
Wallahi ba haka nake.
Ina da taɓa hankali wayo.
Ta nace maka.
Rayuwa kenan. Ai ina gaya miki uwar gida, duk abin da mutum zai yi, duk abin da mutum zai yi a duniya to ya riƙa sanin fa Allah yana jinsa kuma yana ganinsa, sai kai nasara. Amma a ce a rayuwar duniyan nan sai ka bata, ka zo ka shiga wani hanya ta daban sannan ka samu ɗaukaka ko liɗifi ko wai dukiya, wallahi ka mutu. Saboda duk abin da ya baka tsoro wata rana sai ya baka tausayi. Ki dubi da a rana ɗaya sai in cika wajen 15,000 nan ma in cika na haram.
Sosai kuwa.
Amma yanzu kwa da na da saran itace na bai ban samu 150 ba.
Ya fi albarka.
Amma za ka ci kuɗinka cikin kwanciyar hankali. Ha? Amma fa kar ki zaci cewa wai saboda na shiga hannun hukuma ne na hankali, a'a. Ha?
Ai ni kaina yanzu hankali na fi kwanciya da wannan sana'an nan.
To.
Wallahi da hankali na a tashe duk abin da kake, wallahi zuciya na fargaba yake, amma yanzu hankali na a kwance.
To. Kinga, me kike so in na fita in siyo miki saboda harshe ya canza?
Aure kawai yau nake sha'awa.
Awara? Uwar gida, uwar gida. An gama in dai awara ce. Wannan ai mai sauƙi ne cire wando ta ka. Zan koma. Eh, za mu fita.
To Allah ba da sa'a.
Ai rayuwa da kake gani a ci halak. A ci halak a zauna lafiya.
A uwar gida ni zan fita. Sai Allah ya dawo da ni.
To ni ga kayan da ka kana a leda, ni ba fa abin da na taba a ciki dan ba zan ci ba.
Ban gane ba. Ta na ce fa kayan daɗi na je miki a ɗaki na ce rogo da
To ni suna nan ba abin da na taba a ciki, ba abin da na taba suna nan a ajiye kuma ba zan ci ba.
rogo da ƙaragon yanzu ke har ki rena rogo da ƙarago. Rogon da kuli-kuli ki same shi har ki rena shi.
To ni dai ba zan ci ba tunda ka san ni na fi son nama. Na fi son nama da kifi da kilishi.
Eh.
Ka san ni ban da in ba nama ba ni ba na son cin komai. Ka je ka kwasan wani rogo da kuli-kuli mai zan yi da shi? Ka jibi fatar jiki da ka gani.
Eh.
Saboda cin nama kaga ai yadda ya kyau.
Kin san da yake wani lokaci ƙosai ma iya gina jiki.
Ai ga kayan ka can a aje ba abin da na taba.
Eh.
Kosai ko?
Wallahi iya gina jiki.
To ai gara kosan ma da rogo.
To ai biki gane ba. Bari in fito miki a mutum. Na ga ke ba kya gane cewar karanta miki nake. Idan ya huce rogo da kuli-kuli a gidan nan, ba ni da wani abu da zan iya sabowa na kawo. Domin daidai gwargwado na, Allah cikin ikonsa ya mun ni'ima a yanzu har ibani ƙarfin da zan je in samu abin da zan sayo rogo da kuli-kuli na musamman. Ke kuma har ki ce ba za ki ci ba, to sai dai ki zubar wallahi. Kina so wato ki sake cuta ta kenan, ki madadin ruwa kenan, ko? A na ci gaba mai haƙa rijiya. Ina ta gaba ina ta daɗa shiga duhu, ina ta gaba ina ta shiga ƙasa, ko? To ni na san irin bala'in ɗauki ba daɗi da na shiga hannun ma'aikata. Ehe, ko ba bindiga ko karama wata abaci a gurin ma'aikaci. Amma ke biki gane ko? Yanzu Allah ya taimake ni, Allah ya shirye mu. Na sabo miki rogo da kuli-kuli kin ce ba burge ki ba, to kan burge ki. Ai ya kamata ki koyi da matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Su wani lokaci ma kullum a cikin nasiha suke. A'a mazajen ma wani lokacin an fita in dai ba a samu halali ba. In dai ba a samu halali ba a dawo haka. Kar a kawo haramin gida. Ko? Saboda haka ni rogo da kuli-kuli yadda kika san balangu da tsiren koda da algaragis haka nake jin su. Ehe! Ni zan fita.
To mai gida, tsaya. Ni da ma ai wannan abin da wannan maganar da na yi. A irin wasa da abin Eh, dan raha ne haka na mata da miji na ɗan jaka da shi shine ai kai kuma na ga ka hau.
Dare na Eh, raha da na hau ma na
Amma tunda Allah ya sa da yanzu ka shiri mai gida, ai dole ne ma in gyara. Ko ba haka ba, tsakanin da kai ba faɗa yanzu.
Kwarai.
Sai zaman lafiya, sai wasa da dariya.
Da ikon Allah.
Ka gani? Allah Ubangiji ya sa dai ka shiri kenan.
An daina abin da aka yi da.
Sai raha, sai wasa da
Ga sana'a ta samu. In dai maganar nikan inji. In dai maganar nikan inji ne aka ce miki wannan na rabu mai nikan inji, na rabu mai tahuna. Ai in Allah ya hore yau ɗin nan har kilihi zan samu.
To alhamdulillah.
Wallahi har kilihi zan Har kilihi billahi.
Ai haka ake so. Haka ake so.
Zan samu.
To ni kaɗan ban wani abu
Eh, to bari ɗan.